A Suratun Nur, lokacin da wanda yake ciyarwa ya zo ya yi ba daidai ba, ya shiga cikin masu yaɗa mugun suna ga family na Sayyidina Abubakar, sai ya ce, hadda kai ma da nake ciyarwa, hadda kai ma da ni na baka wurin zama, hadda kai ma da ni ne hidimarka komi na gidanka, amma da kai za a faɗi abu mummuna akan family na, to daga yau ban ƙara ciyar da kai gidana kuma ka tashi. Sai Allah ya ce, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa, ku kau da kai, kuma ba kuna son Allah ya gafarta muku ba? Sai na Abubakar ya ce, ƙwarai ya Ubangiji, mun fi kowa buƙatar ka gafarta mana, dan haka to kai ma yafe ma wanda kake ma hidima. To amma mu yanzu ku yi haƙuri su Alhaji, da zaran kana rabon zakka aka ce mutumin nan ya taɓa yi ma ƙarya, za ka ce ba zan baka ba, kuma zakkar ba taka ba ce, mu ba cewa aka sai ma ɗa'a ka ba shi ba. Amma a ‘'yan uwanka ma za ka ce wane bai zuwa gaida ni, don haka ba zan sa sunan shi a zakka ba. Kenan dama dan yana gaida kai za ka ba shi zakka. To kai ma kai afuwa, Allah ya ma afuwa. Sannan ya ce, wailul lil musirrina alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Azaba ta tabbata ga wanda yake nace ma laifi, ya doge akan laifi, ya ƙi barin laifi, alhali ya san abin da yake laifi ne, kuma ya ƙi tuba. To wannan matsala ne. Kun ga wannan shine mahallin shahid a duk cikin hadisin, cewa wanda ya gano ya yi laifi me ya kamata? Ya saduda, ya yi nadama. Kuma komin girman laifin in ka haɗa shi da nadama da tuba da nuna ma Allah ni mai laifi ne kuma na tuba, Allah baka da laifi a duniya da ya kai girman da ya fi ƙarfin Allah ya yafe ma. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na yafe zunubai dukkansu. Ka san da za ka zuba ma duniya fetur ka banka mata wuta ta ƙone ƙurmus ta zama gawayi, ka nemi gafara Allah zai yafe ma? Ka ƙona kowa fa, amma wallahi zai yafe ma. Matsalar ka tuba ka mutu ba ka tuba ba, amma har shirka da ya ce baya gafartawa in an mutu ana yi ne ba a tuba ba, amma in aka nemi gafara Allah to wallahi za a samu Allah mai yawan gafara. Ban ji ba. Ok, wailun lil aqma'il qawl shine ban wailun li aqma'il qawl, ya ce azaba ta tabbata ga masu kalimomin halaka. Kalimomin halaka kowa ya san su, wanda za ka ɗora ma kanka, wanda Allah ta'ala zai jawo dalilin haka ka wayi gari cikin wanda ba za su iya kai labari ba. To amma idan da za a siffantu da bari, to za a samu Allah mai gafarar zunubi. Nan ya ce wa fassara aqma alƙauli biman kanat aznahu kalqam'i lima yasma min alhikma wal mau'izati alhasana. Udhnahu kenan. Yace aqma'il qawli aka fassara shi cewa ga wanda ya zamanto kunnuwansa kamar daskararren abu ne wanda baya huduwa ga abin da yake ji na hikima da wa'azi kyakkyawa. Don haka kamar mai ɗaukar zance kamar kurma, duk kalamin nan da muka yi shi ko a jikinsa. Wani ma cewa yake, wato malaman nan in ka zauna a gabansu ko barin ka ji ɗanɗanon naman kaza ba za su yi ba, duk su bi su kashe ma gwiwa su hana ka walwala, ɗan abin da kake ɗan ran watayawa duk su bi. Ya ce to mai zama mai daskararren kunne a abin da yake ji, to wannan su ne za su zamanto abin yi makaico da kuma abin yi madana sani. Ya ce fa'iza da kala shay'un min zalika fi udhunihi kharaja min al-ukhra, irin su idan wa'azi ya shigo a wannan kunnan sai ya fita a wannan, ba abin da ke tsayawa. Walam yantafi bi shay'in mimma sami'a, Ba zai amfana da komai ba daga abin da ya ji. Shine na ce mana wanda suke kasancewa a siffa ta halaka daga zantuka. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallama, kun ga duk an gama wancan magana na dai atbi'i sayyi'atal hasanata, anan muke, an ga gurin ba? Yace qad yuradu bil hasanati tauba min tilka sayyi'a. Nan zai iya ɗaukar ma'anan in kayi sayyi'a to atbi'aha bil hasana, wannan hasana yace shine tuba. Fassara kenan, in kai zunubi ka tuba, shine atbi'i sayyi'ata al hasana. Wa qad warada dhalika sarihan fi hadisin mursal kharrajahu Ibn Abi Dunya min marasil Muhammad bin Jubair. Yace wannan ma ya zo hili, ba ma a lalube na fassara ba, ƙarara a wani mursal daga cikin marasilu na Ibn Jubair, wanda a ciki yana cewa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, ma'aiki alaihi salam yayin da ya aiki Mu'adh zuwa Yaman, qala ya Mu'adh ittaqillaha mastata'ta wa'mal bi quwwatika lillahi azza wa jalla ma ataqta واذكر الله عز وجل عند كل شجر وحجر وإن أحدثت ذنبا فأحدث عنده توبة إن سرا فسر وإن علانية فعلانية. Hadisin Mu'az yayin da annabi ya aike shi sallallahu alaihi wasallam zuwa Yaman, kun san ya ce mashi zaka je ka samu mutane ba musulmi ba, to ga irin manhajin da ya kamata kai masu ta'amuli da shi. To a ciki ya ce masa ittaqillaha mastata'ata, ya kai Mu'az, kuma duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah gwargwadon iko, gwargwadon iyawa. Kenan ba laifi bane wani zai tafi ƙasar waje ka ce wallahi kaga ƙasar wajen nan zina tana da lasisi, akwai 'yan mata kala-kala, shekaru-shekaru, gwargwadon shagalinka gwargwadon kuɗinka, kuma ba mai kwaɓa ma. Don haka idan ka je wannan ƙasa to ka yi guzurin tsoron Allah, ka sani kasancewar uwa ba kwaɓa inda ka samu kanka to Allah na ganinka, kuma zai ma hisabi, kuma za ka iya mutuwa a can. Don haka ka yi guzurin tsoron Allah a irin wurare da wannan ɓarna ta yawa. Shine ittaqillaha mastata'ta, ka yi guzurin tsoron Allah iya iyawarka. Wa'mal bi quwwatika lillahi azza wa jalla ma ataqta, kuma kai amfani da nishaɗinka da ƙarfinka ka yi mabauta Allah da gaske iya iyawarka. Mu riƙe wannan gaba. Da daman mu wani seriousness akan harkar ibada zaka ga tana da ƙaranci. Wani riƙon sakai na kashi yake ma al'amarin addininsa. Sallah ce in ta samu koma ba wannan jam'in ma yi wani, shi ma in babu ma haɗa da ta anjima. Allah gafurur rahim ne. Ku kun dame mu komai to sai an yi dole akan lokaci. Duk wanda ya samu ina laifi, muna ma ɗan taɓa sallah, wasu yan iskan ma ko sallar ba sa yi. Ina ruwanka da ƙiyasin wani? In wani ya halaka za ka bi shi ne ka halaka? Saboda haka ana son sadda kake raye a duniya ka ɗauki harka addini babu wasa, babu saku-saku. Seriousness shine abin da alaihi salam yake ce ma Mu'az, yi amfani da ƙarfinka ka bauta ma Allah iya iyawarka. Allah ya auna ya ga cewa ka ƙura maneji a ƙwazonka. Da dama akwai waɗanda za a ce don ƙwazonsu na ibada da yau mala'ikan mutuwa zai zo ya ce masu suna da sauran awa ɗaya tafiya lahira, don sun riga sun ƙura maneji ba abin da za su iya ƙarawa a awa ɗayan nan, yadda suke dole shi za su ci gaba, saboda ba wani hili da suka bari wanda dama yake buƙatar cikewa. Muko yanzu ko da ganin alamun tashin hankali kai za ka fara, wallahi ya Allah idan na warke na tashi daga gadon asibiti Allah za ka ganni ba ni ba ne na jiya, zan canza. Ashe da can ba haka kake ba. Saboda haka yake cewa ka yi amfani da ƙarfinka, Allah ya ga ka yi iya iyawarka. Shi ne ma a tsakta, duk abin da kaga za ka iya na aikin alkhairi kakka bar shi ya wuce.
Wadhkurullaha azza wa jalla inda kulli shajarin wa hajarin. Ka ambaci Allah a dukkan inda ka tsuguna ko ka tashi, inda ka shiga ko ka fita, inda ka hau ko ka sauka, inda za ka tinkara ko inda ka fito. Don haka ya ce bishiya da dutse, hawa da gangara, tudu da kwari. Wa in ahdasta zamban, in kuma kuskure ya sa talalabiya ta ja ka ka aikata zunubi, fa ahdis indahu tauba, nan take bi bayan shi da tuba. In sirran fa sirrin, in a asirce kai zunubin to ka tuba a asirce. Wa in alaniyatan fa alaniya, in a bayyana ka saba ma Allah to ka bayyana tuba ita ma. Yanzu nan ka zamna a majalisa ka tafka ƙarya, zo gaban su ka ce abin nan da na gaya maku ni ɗin nan maƙaryaci ne, wallahi ƙarya nake, kar ku yadda da ni, ku goge wannan abin da na faɗa. Gulmar da na yi na ɓata wani ƙarya nake masa. Wai za mu iya? Ya ce in kai saɓo alaniyatan to ka tuba alaniyatan, in kai saɓo sirran to ka tuba sirran. Kenan wani ya zo ya ce maka wallahi akramakallahu mun yi wani abu a ɓoye, so nike neman malam me ya kamata. Wa ya ce ka faɗa? Wa ya sa ka? A asirce ka yi laifin to ka tuba a asirce, ba wani buƙatar ka zo ka tona ma kanka asiri. Ina ga mun gane. Na'am. Wa kharajahu Abu Nu'aym bi ma'nahu min wajhin akhar da'if an Mu'adh. Wa qala Qatada ala Sulaiman idza asa'ata sayyi'atan fi sarira fa ahsin hasanatan fi sarira, wa in asa'ata sayyi'atan fi alaniya fa ahsin hasanatan fi alaniya likai takuna hadhihi bi hadhihi. Yace an samu daga Sulaiman ya ce in kai ma Allah mummunan laifi a ɓoye to ka kuma bi cikin duhun dare a ɓoye ka tuba. In kuma ka saba ma Allah a bainar jama'a to kuma ka tara jama'an ka tuba. Domin zunubin ɓoye tuban ɓoye, zunubin bayyane tuban bayyane. Don haka yadda wancan ya faru to ka bi wannan ya goge wancan. Iri ɗaya, ƙarfi ɗaya, yanayi ɗaya. Wani in ya tashi saɓo zai gabza shi kamar tsaunin zumaro, amma in ya tashi tuba za ka ga bai fi curin mangwaro ba girman tuban. Kai kanka in ka auna laifin ka auna tuban sai ka ga ina bai kai ba. Amma Fudail bin Iyad dare ya tsala ya kabbara sallah yana gabza kuka yana istighfari, abun har ya kai ga mahaifiyar shi take cewa Fudail kana neman ka halakar da kanka, wai me ya faru? Ya ce mama ƙyale ni. Wasu kai ma laifi? Ya ce abin ya wuce nan. Wani ka kashe? Ya ce dama wannan ne da sauƙi. To ko da wani aka kashe in ‘yan uwansa suka ga halin da kake ciki wala za su tausaya su yafe ma. Ya ce mama abin da ya faru ya fi haka. To me ya faru? Ya ce kaina raina ni ɗin nan raina da ake kira raina shine na dulmiya cikin kogon baƙin zunubi. Don haka mama ƙyale ni har sai na gana ceto shi daga wannan yanayi. Haka tubar da har wani zai ce wane ko da wani ka kashe ma ɗan uwa ya ganka a wannan yanayin da yadda kana ce, to ya san gaskiya ka yi abin da za a yafe ma. Amma ka tuna mutum ne zai zunubi ce Allah na tuba, ko da yake Allah ya ce bai so, kaga sai da ya fara shimfiɗa. Kuma wai wannan kalma Allah na tuba har yana jin ya gama neman gafara. Wanda za ka ga shi kan shi wannan zunubin in kai ya saba mawa ya ma irin wannan neman gafara sai ka kai mai duka. Saboda wani istighfarin namu yana neman istighfari shi kan shi istighfarin. Kun gane aiko? Istighfari ne amma yana neman istighfari saboda ya fi kama da raina hankali. In za ka yi istighfari a ga damuwa, a ga nadama, a ga seriousness wajen neman gafara, Allah ya tabbatar da neman gafarar kake. Muna tare.
Yake cewa likai takunu hadhihi bi hadhihi, wa hadha yahtamilu annahu arada bil hasanati tauba aw a'amma min hadha. Wannan yake nuna abin da yake nufi da hasana shine tuba ko abin da ma ya wuce haka. Yaya Malam Bala? Akwai saura. Wa qad akhbara Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabi anna man taba min dhanbihi fa innahu yughfaru lahu dhanbuhu aw yutabu alayhi fi mawadi'a kathira. Allah a wurare da dama a Qur'ani ya karantar da mu, ya sanar da mu duk wanda ya tuba daga zunubinsa, Allah yana gafarta zunubi ko yana karɓar tuba. Wannan ya zo wurare da dama, ga sunan ya zubo mana. Innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib. Karɓaɓɓen tuba a wurin Allah na nan ga waɗanda suka aikata mugunya da rashin sani, sannan suka tuba nan take. Fa ula'ika yatubu Allahu alaihim, wannan su ne Allah ke karɓar tubarsu. Sannan Allah ya ce thumma inna rabbaka lillazina amilu su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Sannan lallai Ubangijinka ga waɗanda suka aikata laifi da rashin sani, sannan suka tuba nan take bayan gama zunubin, suka nagarta ayyuka nagari, domin tabu wa aslahun, suka tuba kuma suka yi aikin da yake ya goge laifin, to inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah ga bayan wannan sabo nasu mai gafara ne da jin kai. Wannan sura, wannan aya tana suratul Nahl, ta farkon kuma suratul Nisa. Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Amma wanda ya tuba ya imani ya aiki na ƙwarai, to waɗannan su ne waɗanda Allah ke canza miyagun ayyukansu zuwa kyawawa. Wa qawluhu wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, suratu Taha. Ni mai gafara ne ga wanda ya tuba ya yi imani ya yi aiki nagari sannan ya shiryu. Sannan wata illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a, ita ma Maryam aya ta 60. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Wannan ayan na cikin suratu Ala Imran, wanda in sun aikata laifi mugunya ko suka zalunci kanunsu, sai su tuna Allah baya so, su nemi gafararsa ga zunubinsu, babu kuma wanda ke gafarta zunubai sai dai Allah. Qala Abdurrazzaq أخبرنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال بلغني أن إبليس حين نزلت هذه الآية والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. وأن آية سدت تسوكا، جعفر بن سليمان يتشي إبليس سيتشي baka ya fashe da kuka. Me yasa? Saboda ya san an gama da shi, ba zai samu abokan zama wuta ba, tunda duk sanda ya halakar da ɗan adam, Allah kuma ya ce zai yafe masa. Wa ruya an Ibn Mas'udin qala hadhihi al-aya khairun li ahli dhunubi min ad-dunya wa ma fiha. Ya salam, kun ji maganar manya. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan aya ga masu zunubi ta fi a baka duniya da abin da duniyar ta kunsa. Kun san kauji yadda muke wawa Abuja, dan wani matsuguni za ka samu a wuri kai ta fankama, me ai ina da gida a Wusitu, kuma gidan ba za ka dawwama ba a Wusitu. To aka ce a baka duk, ba wai Abuja ba, ba wai Najeriya ba, a baka duk duniya gara wannan aya, in dai kai mai laifi ne. Ayar da take cewa wanda ya tuba daga zunubi to Allah zai yafe masa ya karɓi tubansa. Wa qala Ibn Sirin أعطانا الله هذه الآية مكان ما جعل لبني إسرائيل في كفارات ذنوبهم. Shi kuwa abin da Ibn Sirin yake cewa Allah ya ba mu wannan aya a mamadin abin da Allah ya bai wa Banu Isra'ila na kafarar zunubansu. Wa qala Abu Ja'far Razi an Rabi' bin Anas an Abi Aliya qala rajulun ya Rasulullah law kanat kaffaratuna ka kaffarati bani Isra'ila. Wani mutum ya zo ya ce ma ma'aiki alaihi salam, Da za a ce mu ma kafaran mu ta zama irin ta Banu Isra'ila. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la nabghiha. Sai manzon Allah ya ce, Allah kakka ba mu irin kafarar Banu Isra'ila. Thalasan, har sai da ya faɗi haka so uku. Ma atakumullahu khairun mimma ata bani Isra'il. Alaihi salam ya ce abinda Allah ya ba al'umma ta yafi mafi alkhairi fiye da wanda aka ba Banu Isra'ila. Kanat Banu Isra'ila idza asaba ahaduhum al-khati'a wajadaha maktuba ala babihi wa kafaratiha fa in wa kafarataha. Yace su Banu Isra'ila, ku riƙe wannan, yace su Banu Isra'ila in kai zunubi da safe sai ka iske ta rubuce a ƙofar gidanka, Allah ya aiko mala'ika ya rubuta, sannan kuma a gaba sai a faɗi punishment ɗinka. Muna jin wannan misali a Suratul Baqara, innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Cewa kun yi bautar ɗan maraƙi, kun yi ba daidai ba, don haka Allah ya saukan muku da punishment ɗin da za ku yi, kowa ya kashe kanshi. Kuma duk abin da za ka yi Allah ba zai amsa ba sai dai wannan shine kafarar laifin. Yanzu kai ɗan adam an ce ma ka ce astaghfirullah, ka tsaya ɓata lokaci kana ga da wahala. To ina labarin wanda aka ce kai kuma rataye kanka, ko ɗau bindiga fasa kanka, ko da kama cikin ka wuƙa. A Suratun Nisa Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da ku ne muka ce maka kashe kanka ko fita daga gidanka, in ka fita ka kalli nan kakka waigo haka mutu, ba za ku aikata ba. Amma hikima da rahama irin ta Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita. Da za mu aikata wannan da Allah ya ce ka ce astaghfirullah, ya fi wanda aka ce ma Banu Isra'ila kashe kanka. Allah sai ya fi maka rahama da astaghfirullah fiye da Banu Isra'ila da zai kashe kanshi sannan a gafarta masa. Sai ka fi gaggawa samun rahama. Shine walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Haka duk wannan garaɓasan mun same ta ne don muna cikin wannan al'umma. Kai da Banu Isra'ila ka fito ya kake gani? Duk wannan ta'addancin da ba a yi shi ba, tuni da an share mu. Kun ga akwai wanda suka yi luwaɗi aka share su, mu yanzu ba a yi, Allah ya ƙyale. Akwai wanda suka tauye ma'auni aka share su, yanzu ba a tauna ma'auni, Allah ya ƙyale. Akwai wanda gaba ɗaya shirme suka mai da rayuwar, Allah ya share su. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين. Irin wannan shine kusan abin da ya jawo aka halakar da wasu, amma mu yanzu mun haɗa duka mun ba da jumla, muke da grand total na zunuban, amma still an ce mu ce astaghfirullah. Shi yasa ya ce wannan aya an roƙi annabin rahma ya roƙi Allah abin da ya shafi Banu Isra'ila mu ma a bamu irin shi. Annabi ya ce ba ma buƙata, domin su Banu Isra'ila in ka aikata laifi sai ka waye gari ƙofar gidanka an rubuta sunan laifin, a gaba kuma an rubuta punishment naka. Sannan ya ce fa in kaffaraha kanat lahu khizyan fid dunya, ko da yayi wannan punishment din, to tunda an rubuta shi a ƙofar gidan shi shikenan a taɓaɓɓe yake. Yanzu kai za ka yi laifi ba wanda zai gani a goshinka, ba ma wanda zai san kana yi. Akwai mai cewa da zunubi na da wari in na shiga mutane fashewa za su, amma mu za mu yi duk a caɓar da muka gani sai muka ga dama mu shawo farar shadda. Wani da ke zama sahun gaba inda Allah zai tona masa asiri, za ku ga ko bakin masallaci ba za ku bar shi ya shigo ba. Amma yanzu an gan shi ya zo har ana da Allah ku matsa ga Alhaji nan, ai ta bubbuɗa masa. Amma Allah kaɗai ya san abin da ke cikin wannan farar shadda, ba za ku gane ba. Wai a ƙunshe kashi ko a ɓata leda.
To magana ce kusan nan gurin za a ce kawai Allah ne ke mana rahama, Allah ne ke mana afuwa, mu kuma mun ƙi ganewa. Ya ce wa shi wancan da aka rubuta a ƙofar gidan shi, ko fa ya je ya yi punishment ɗin nan, su a Banu Isra'ila an riga an rubuta, yanzu kowa ya san shi. Kaga kenan ko ya tuban, still dai ga ta nan a rubuce ƙofar gidansa. Wa in lam yukaffirha kanat lahu khizyan fil akhirah. In kuma ya ƙi yin punishment ɗin da aka sa shi, to yana nan a matsayin abin kunya gare shi gobe kiyama, bayan kuma nan duniya asiri ya tonu. Fama atakumullahu khairun mimma utiya bani Isra'il, amma ku cewa akai may ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Simple and short, direct to the point. Kawai ba wani wahala. Wanda ya yi zalunci ma kansa ko ya aikata mugunya, sannan ya ce Allah na tuba, zai samu Allah ya yafe masa. Abu har ya zo ya wuce. وقال ابن عباس في قوله وما جعل عليكم في الدين من حرج. ابن عباس ya ce ai ma'anan da Allah ya ce ba wani takura, an simple, an maida addinin simple sadda ya zo kanku, shine ya ce qala huwa si'atul islam, shine yalwar musulunci. Wa ma ja'ala Allahu li ummati Muhammadin min at-tauba wal kaffara, da yadda aka samu wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba ta tuba, aka kuma ba ta kaffara. Wa zahiru hadhihi an-nusus tadullu ala anna man taba ila Allah tawbatan nasuhan wajtama'a shurut at-tauba fi haqqihi fa innahu yuqta' bi qabuli Allah tawbatahu. Wannan yake nuna dalilin ayoyin nan da muka ji, a kiyaye dalilin ayoyin nan da dalilai da muka ji ya nuna duk wanda ya yi tuba tabbatacciyar tuba wadda ta ƙunso dukkan sharuɗan tuba, to za mu iya rantsewa har ga Allah an yafe masa. Domin ayoyi ne da babu yiwuwar ka ce akwai wani shakka ko kokwanto. Duk wanda ya tuba da ta haɗa sharuɗan tuba, to kuwa tabbas ka yanke kai tsaye cewa an yafe masa, sai dai in tubar ba ta haɗa sharuɗanta ba, to wannan kuma wata magana ce daban. Kama yuqta'u bi qabuli islamil kafiri idza aslama islaman sahihan, kamar yadda muke yadda in yau kafiri ya zo yayi musulunta, yayi kalmar shahada, har kabbara muke mu ce Allahu akbar, ya musulunta. Kaga take mun amshe shi ko? To haka ma yake nuna duk wanda ya tuba da ta haɗa sharuɗan ta tabbatattu, kawai buga kabbara masa cewa Allah ya karɓa. Wa hadha qaulul jumhur wa kalamu Ibn Abdul Barr yadullu ala annahu ijma. Wannan shine ra'ayin jumhur, kuma Ibn Abdul Barr yana nuna ma ijma'in masana akan wannan magana qada'an, in mutum ya tuba da ta haɗa sharuɗan ta, Allah ya yafe masa. Wa minan nasi man qala la yuqta bi qabuli tauba, amma akwai daga cikin masana da suke ganin ba za ka ce kai tsaye ba Allah ya amsa, bal yurja, sai dai ka ce wanda ya tuba ya cika sharuɗan tuba, ana fatan, ana tsammani, ana kyautata masa zato Allah ya karɓi tubarsa. Amma ba za ka ce wallahi tallahi Allah ya karɓa ba. Amma wannan su suka fi ƙaranci a masana. Wa sahibuha tahtal mashi'a wa in taba wastadallu bi qawli, suka ce shi yana ƙarƙashin mashi'a, in Allah ya ga dama ya karɓi tubarsa ko da shi ya tuba ɗin. Dalilin su shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da Allah ya ce yana yafe zunubi ne ga wanda ya so, shi yasa baka yankewa sai ka ce yana ƙarƙashin mashi'a. Ahli sunna ba sa kaɗan su ce wani saboda zunubi ɗan wuta ne, ko da kuwa bai mutu da wannan abin ba kuma ya tuba. Kamar yadda ba sa cewa kai tsaye ɗan aljanna ne, sai dai su ce yana ƙarƙashin mashi'a, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya azabtar da shi ba mai ja da Allah. Wa ja'ala dhunuba kullaha tahta mashi'a. A wannan aya an tattara zunubai dukkan su, an ce wanda ya yi su yana ƙarƙashin mashi'a. 7:20 ya kamata, yanzu 7:33, sai mu tsaya a nan ko? Na'am. Za mu tashi insha Allah shafi na 200, sai ku riƙe wajen wannan magana da muke a kai, raba amsar tuba zuwa mashi'a Da kuma ƙata'an cewa an amsa.